Al'ummar yankin gabacin jihar Sokoto na ɗanɗana kuɗar su hannun 'yan bindiga 'yan kwanakin nan bayan da suke zafafa kai hare-hare. Farfesa Yakubu Aliyu Gobir ya kwatanta mana irin halin da suke ciki.
Yankin gabacin Sokoto yanki ne da ke fama da kusan in ce in nice duk Najeriya babu yankin da ya kai kamar sa wajen addabar barayin daji. Saboda za su iya zuwa yau ga gari a kashe na kashewa, a ɗauki shanu kuma a dawo gobe wurin. Sun san cewa kamar ba a ɗaukar mataki, musamman da yake sukan su gidaje na ƙauyuka na cikin ƙurya wanda sun san ba bakin hanya suke ba. Har mutane gari da ke banga sun fara gajiya.
Har-hare mafiya muni na baya-bayan nan su ne waɗanda 'yan bindiga suka kai a ƙarshen makon nan a ƙauyukan ƙananan hukumomin Wurno da Raɓa, inda aka ɗauke mutane 27, wanda akasarinsu mata ne da ƙananan yara zalla. Malam Mande Mai Dawa ya shaida mana yadda lamarin ya afku.
Wuraren ƙarfe 12 haka, kuma sun ɗauki mutane, sun kori dabbobi haka dai. Kuma daga can da sun ka hito sun biyo, akwai wani gari nan gare mu shi ma Lamba Tofa, sun shigo ne sun ɗauki wani mutum guda, sun fashe wasu shaguna nan ya kaso su, sun kwashi kayayyaki, kuma sun shiga wani gidan shi ma sun ka kwashi dabbobi cikin gidan. To wani lokaci sun ka shigo za su yi kumumuwa kawai cikin gidaje. Shi ne sa akasarin ɗaukar da suka suna ga mata suna don ko can burma ɗin gaskiya duk mata na son ka ɗauka, ma kusan mace 12 sun ka ɗauka, ba mu namiji ko guda ciki.
Sauya salon kai farmaki ga mata da yara ƙanana da 'yan bindiga suke yi a gabacin Sokoto ba zai rasa nasaba da tashin hankalin da al'umma ke shiga ba idan aka sace yaro ko mace, in ji Farfesa Yakubu Gobir.
Manufar sun san cewa an fi jin nauyin yaro da mata, ai sai sassaɓa maza su ɗauki mata, saboda kowa an kace matarsa ko ɗiyarsa na ga hannun mutane daji, aka akwai tashin hankali, saboda yana iya lalata da ita kuma suna iya azabtar da ita again. Kaga kashi ba amma in namiji ne mafi yawa sai a taba shi bulala. To shi za ga sun fahimci cewa jama'a sun fi raja'a, sun fi jin tausaya ga mata da yara, sai suna ɗaukar su. Duk wannan salon yaƙi ne, kuma ya kamata a ce ita ma gwamnati ta fito da wani salo ta gwada musu tashi su dubara. Gaskiya mu dai muna kira ga gwamnati don Allah a ƙara ƙaimi.
Dr. Aminu Musa wani masanin siyasa ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Ya ce lamarin tsaro a arewacin Najeriya abin na da matuƙar ɗaura kai.
In ka tsaya ka dubi yanayin yadda gwamnati take tafiyar da harkar tsaro, za ka rasa miya za ka iya ma kallon wannan abun nan. Kuma kullum za ka ji ana cire kuɗi amma ba ka ganin komi. In ka za ka duba kasafin kuɗi na ɓangaren tsaro, sama da tiriliyan 3. Wannan 'yan ta'adda ina suke samun kuɗi, nawa ne kuɗin nasu? Amma sai ka ga su sai ƙara ƙarfi suke yi, kamar kuɗin da ake yi kasafi da shi don tsaro ana su ma ana sa su a ciki.
A yankin na gabacin Sokoto, ko a tsakiyar makon da ya gabata, sai da aka sace wasu mata masu jego guda huɗu da jariransu. Shehu Salmanu, DW Hausa daga Sokoto a tarayyar Najeriya.